Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dan uwa mai saurare, za ka sauraron wannan kasida daga taskar Ambato Kamar Dini Niamey Nijar, ƙarƙashin jagorancin Sa'ad Dan Musa, daga bakin Fatimatu Muhammad. Domin neman ƙarin bayani kuna iya neman mu a bisa wannan lamba 85 35 50 85 ko kuma 98 14 88 68. Ai sauraro lafiya.
Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai bada komai sallalla. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai bada komai sallalla. Allahu abin bautar mu shine gurina, mai aza doka in an bi za a yin murna, in kuma an ƙi wallahi za a sha ƙuna. Ka bani iko na yau ladabi ga ɗan Amina, ka taimake ni in yabi ɗaha Rasulullah. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai bada komai sallalla. Ka yo salati adadin sanin ka ya Rabbi, a gare shi Habib wannan da shi muka wa hubbi. Sako sahabai shurafa'u annabi suke bi, har ma waliyai su ne waɗanda muke yi ta bi. Ban ɗebe ɗai a cikin su Rabbi ya Allah. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai bada komai sallalla. Ga Shak Tijani wanda gunsa muke kwasa, da Shak Jilani wanda gunsa muke kwasa, Shak Ibrahim Inyasu gunsa muke kwasa, shi dai mai faira haɗa su Rabbi mun amsa. Ka bar mu da son su su kai mu gunsa Rasulallah. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai bada komai sallalla. Assalamu alaika ya wanda baya yin keta, baka santa ba ma annabi kai ne zan furta. Na sha na ƙoshi a daɗan a karɓi bukatata, a ban ƙarfin gwiwa kullum na hidda kasidata. Ka hane ni riya ya ɗa gani ina shela. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai bada komai sallalla. Zan bar ku a nan zan je gidansa Rasulullah, in ko za ku ku ɗauko kaya don Allah. Ku yo sauri mu je mu gaida Rasulullah, ɗan gatan Allah karɓi ziyarar dan Allah. Na yi waiwaye ban ga kamar ka nabiyillah. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai bada komai sallalla. Ya mai fifita mai cancanta mai tsada, ɗan Abdallah kyautar da Allah ya bada. Kai ne asalinmu, kai ne haƙiƙa mun shaida, kai kasan gobe da gaban goben mun shaida. Kai ne na so shugaban da muke shela. Mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai bada komai sallalla. Wata rana ne annabi za su ƙasar Sham ne, shi da mai sara yaron Khadija kun gane. Wannan ranar zafin fa ya wuce oba ne, sai ga girgije.
A saman nabiyu kuyo zaune, yayi masa inuwa, ladabi yake wa Habibullah. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai ba da komai sallalla. Kuma girgijen ba wanda ya sama inuwarsa, sai mai rahama shine kaɗai ya zo gunsa. Mai ya ce na Khadija ba wasa, ga dai zancen kin ji sirrin aikinsa. Na yi jinjina a gurin Habibi sallalla. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai ba da komai sallalla. Ta shiga shauƙi na Annabi, kun ji batun babba. Ta ce Muhammadu ka aure ni shine na zaɓa. Yayi tunani yan mai da komai gun Rabba. Haka Allah yayyo auren Khadija da shi baba. Shi ne babba ɗan babba Abdu Karibullah. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai ba da komai sallalla.
Ya manzan Allah, kai ne hakikar sirrinmu, ya tsantsar haske na ilahu kai ke caza mu, ya zama taska na ilahu ne shi tun ba mu, ya matabbaci kuwanmu mun zo maga mu, samu na hannu ya ɗayar da Rasulullah.
Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai ba da komai sallalla. Tambata shi ne ƙarshen kasidar ɗan Amina. Sa'ad ɗan Musa shi ya azani akan ƙauna. Ƙaunar manzo Habibu shi baban nana. Ni Fatimatu na karanta kuma na yi murna. Amsa manzo ka ɗaga ka haska dan Allah. Ku zo fa mu je gidan Rasulu abin ƙauna, gaishe ka nake mai ba da komai sallalla. Na yi sallama a gare ka ɗaha ƙaribulla. Ya Abdallah ka yarda na dawo siradullah. Ya kanzulla Habibullahi nabiyullah. Ni na tuba na bi ka ta ina shela. Salamu alaika Abdul Ilahu Saifullah. Ku zo fa mu je gidan Rasulu.